Ina tare da Abba Rafi'u ɗan Ilela Umani da Zakari Adamu, dukkansu masu bin diddigin al'amuran yau da kullum kuma mazauna birnin Yamai. Bari fara da kai Abba, me za ka ce game da matakin nan na ƙarin kuɗaɗen man diesel?
Eto, abin da za mu cewa, sai mu ce tun yanzu ma talaka ya fara ji a cikin shi. Muna ɗaya daga cikin waɗanda muke da wurare waɗanda suke da nisa. Yanzu ni in ka ɗauki kamar alal misali, ni in ce ina son in je gida in ga tsohi, sai na yi wajen kilomita kusan 700 kafin in isa. Kenan ka gani, a da ana ɗauka ta jika 9, to a yanzu sun ce sun ƙara wajen 300 kai tsaye. Kenan kaga yanzu ya kama jika 10.5 zambiya idan ina so in ta gida. To inda kamar ka ce ƙari ne wanda an kai a lokacin da 'yan ƙasa suke cikin wadata da walwala. Saboda yau a ƙasar Nijar, hatta da lokacin mummuken da corona ta yi mutane, har yanzu ba a murmuje ba. Yanzu kuma an zo an ƙara ma mutane wanga nauyi wanda yake yayi ma al'ummar Nijar nauyi.
Shin Zakari, gaskiya ne wannan mataki ya shafi harkokin suhuri?
Kwarai kuwa, kamar yadda ka ji Malam Abba ya yi bayani, abun ya shafi harkokin sufuri, tunda shi na ga ma ɗauka ne akan motoci na zamani da ke zirga-zirga tsakanin jiha zuwa jiha, kaga sun yi wannan ƙarin. Na mu ɗauka nan cikin Yamai, kaga hatta motoci ƙanana wannan na sufuri da tasi-tasi da mutane suke amfani da shi, duk da cewa mafi akasari daga cikin su ba su amfani da man diesel, amma kaga sun yi ƙari kai tsaye. Sannan kuma idan aka ɗauka waɗancan motocin da ake kira da sunan 'yan fa ba, waɗanda mafi yawa ma talakawa su suka fi amfani da shi, waɗanda angoni da suke yana da nisa da shigowa cikin Yamai, da waɗansu ana suna ɗauka ne akan 25, yanzu sun kai shi har dala 40. Kaga wannan babban matsala ce wadda za ta shafi rayuwar talaka kai tsaye. Kaga yanzu ko ina aka zagaya mutane na kuka, dama samun da ake bai da yawa, yanzu kuma an zo an kara musu wani nauyi wanda idan kana son ka je wajen neman abincinka, dole ne wani wuri sai ka hau mota haya ka kai wurin. To wannan karin da aka yi kuma kaga ya shafi harkokinsu.
Ɗaya Lela, kana cewa an samu ƙarin kuɗaɗe na sufuri tsakanin wannan gari zuwa wancan, alhali an cimma yarjejeniya tsakanin gwamnati da ƙungiyoyin direbobin da ke irin wannan aika na jigila, har ma da masu dakon kaya. Yarjejeniyar ba ta yi tasiri ba kenan?
To ai ka san ni a nan kamar yadda tunanina ya bani, sai ni gane cewa ita wannan yarjejeniya da an ka samu hannu kama yawo da hankalin talaka ne ma za a yi. Tunda abin ya ba mu mamaki a ce a yau an sa yarjejeniyar hannu, sannan kuma sai kuma a daren kahin zuwa sahiyar kuma a ce kuɗin sufuri ya ƙaru. Kenan kaga akwai matsala. Yau in ka ɗauka hatta da wa'in motocin wa'inda ake dibi na masu ƙaramin ƙarfi, wa'in ga masu ɗaukar mutum 19, hais hais wannan kenan da su ne na marasa ƙarfi. Idan baka iya shiga wayancan motoci na zamani, kana zuwa wataƙila yanzu kamar ni in ni tashi zuwa gida, na san da jika 4 zuwa jika 4.5 tana iya kai ni gida. To amma a yau su kan kansu tunda sun lura wa'ancan sun ƙara, su ma sun ƙara. Wanda in ka ɗauka mafi akasarin hais hais ɗin nan ba su aiki da gazuwal, duka da essence ne suke aiki. To kenan kaga a nan talaka shi ne zai shan wuya, bisan shi ne za ta karewa. Tunda a yau in ka duba mutane suna fama da karamcin kuɗi a hannunsu. To kuma in ya zaminta yau an kikikihe wanga abin, kenan akwai babban illa, akwai babban matsala. Kamar da na faɗa maka, a nan babban birnin Yamai in ka ɗauka mafi akasari, in ka ɗauki kashi 60 duka 'yan rani ne. To yanzu yau wanda ya zo cin rani, kenan dole ne sai ya koma gida. Dole kuma akwai biki, akwai mutuwa, akwai abubuwa da yawa waɗanda suke iya sa ala tilas ka shirya baka shirya ba sai ka tafi.